وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi na nesa da na kusa, masu kallo da masu saurare, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, irin gaisuwar da Allah ya ware ya zaɓa ma bayansa da ya yi rahama ya kai su gidan aljanna. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan Allah, maudu'inmu a yau shine a wannan tasha mai albarka ta Alwisal, tasha mai albarka mai rahama. Maudu'inmu na yau maudu'i ne mai mahimmanci wanda al'umma da yawa sun rafkana sun ƙyale shi, ko tunani akan hakan ba a yi. Shine yaya za a yi idan Allah ta'ala ya ba mutum ni'ima kuma ya kiyaye ta? Ni'ima ta Allah a duniya kayan Allah ne, yana bayarwa ga wanda ya ga dama, yana amshewa. Ni'ima kamar dabba ce, sai an ɗaure ta. Ni'ima kamar mutum ne, idan aka sake shi sai ya nesa da gida, wataƙila ma ya yi tafiyar da bai dawo ba. Ni'ima ana sha'awar ƙaruwarta in ta samu, kuma ba a sha'awar barinta idan ta tabbata. Ni'ima ga mutum kishiya ce ga bala'i, ga musiba, ga damuwa. Shi sanya ni'imar da Ubangiji ke badawa, shin wai idan Allah ya baka ni'ima ta kowane irin ɓangare, shi kenan ka ci bilis? Ko akwai wani abin da Allah ke tsammanin za a yi maka akan ni'imar da aka baka? Shin ni'imar da aka baka kyauta ce? Ni'imar da aka baka shin bashi ce? Ni'imar da aka baka shin za a tambaye ka akanta ko ba a yi? Wani abu ne da mutum ya kamata ya tambayi kansa kuma ya yi tunani, don ba mai sha'awar yana cikin ni'ima da daɗi da kwanciyar hankali, lafiyar jiki, kuma ya waye gari an ƙwace mai wannan ni'ima. Ya waye gari yana kallanta ta bar jikinsa, ta bar gidansu, ta bar hannun shi, ta bar 'ya'yansa, ta bar gonakinsa, ta bar iyayensa. Idan har hakan ya faru, dan adam ya kamata tambayi kansa, don babu wani abin da ke faruwa a cikin al'amarin Allah babu dalili. Duk wani abin da ya faru, to akwai wani abin da ya kawo shi. Allah ta'ala ya faɗa a cikin sura mai albarka, yana cewa lallai sai an tambaye al'umma, ko sai an tambaye ka, ko sai Allah ta'ala tambaya akan dukkan ni'imar da ya maka. Wannan aya tana cikin Takasur, inda Allah ta'ala ke faɗa summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Lallai sai an tambaye ku akan ni'imar da Ubangiji ya baku gobe kiyama. Mecece ake ce ma ni'ima ne akan tafsiri na magabata? Me ake ce ma ni'ima a mahanga da fahimta irin ta sahabbai, waɗanda sun fi kowa ilimi a duniya kuma sun fi kowa ƙarancin buƙatuwa a duniyar? A daidai wannan wurin ne malamai suke cewa duk wanda ta'ala ya ba shi ni'ima, ko ta wace iri ce, ko ta addini ko ta duniya, Lalle sai Allah tambaye shi akan wani ni'imar da ya bashi, ya kiyaye ta ko ya ɓata ta. Duk wanda Allah ya yi wa ni'ima a duniya, ko dai ni'ima a cikin addini, in na ce ni'ima a cikin addini, ina nufin Allah ya baka ilimin addini kuma ya sanar ka fasahar da ke cikinsa, ya azurta ka da yin da'awa da shi, kiran al'umma zuwa ga alkhairinsa, da kuma tsayuwa a kai da yi wa Allah ta'ala da bayansa hidima akan wannan addini. Wani ni'imar addini ce, ba kowa ake bashi wannan ba. Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya rahamshe shi, yana cewa a littafinsa mai suna Kitabul Iman, ya ce ilimi kala biyu ne: akwai ilimin zuciya, akwai ilimin harshe. Ma'ana al'ilmu ilmani, ilmul lisan wa ilmul qalb. Ilimin da ake magana na shari'a ake nufi, ba ilimin boko na duniya ba ko ilimin kasuwanci. A ilimin addinin da Allah ta'ala ya aiko da shi a duniya, to shi a matsayin ɗan adam in ya same shi yakan zo mai ta fuska guda biyu: ko dai ilimin ya zama cewa na zuciya ne, ko ilimin ya zama cewa na harshe ne. Ibn Taymiyyah, Allah rahamshe shi, ya ce ilimin zuciya shine ilimin da ke sanya mai shi tsoron Allah, ya kare shi da tsayuwa akan shari'ar musulunci, ya sanya mai nisantar dukkan abin da ke zama haramun ne da kayan da Allah ta'ala baya so, ya kusantar da shi zuwa ga abin da Allah ke so. Wannan ilimi shine ilimin zuciya. Saboda haka cikin addu'o'in da manzon Allah ke yi sallallahu alaihi wa sallama, ina cewa: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a." Watan Allah, ina roƙonka bani ilimi mai amfani. Ibn Taymiyyah ya ce to ilimi mai amfani shine wannan. Kenan tunda aka ce ilimi mai amfani, kenan akwai mara amfani. To mara amfani shine ilimin baki, ma'ana ilimin harshe, wanda shi bai shi zuciya ba. Ga ilimin tantakar shi a bakinsa, amma baya hana shi barna, bai hana shi sata, bai hana mai ƙarya, bai hana mai bid'a ba, bai hana mai zunɗe ba, bai hana mai gulma ba, bai hana mai zina ba, bal bai ma hana mai luwaɗi ba, mafi ƙazantar al'amarin da dabbobi ma ba sa yi. Duk irin wannan ilimin da bai hana mutum yin wannan ba, bai hana ka yin ƙarya ba bayan ka san ƙarya ce, bai hana ka zalunci bayan ka san zalunci ne, bai hana ka yi cin algushi ba bayan ka san algushi ne, bai hana ka dukkan yin abin da Ubangiji baya so ba. Ka ɗauki ilimin kaman kariya dai a ce malam ne. Ibn Taymiyyah, Allah ya ramshe shi, to wannan ilimin baki ne, bai da amfani. Irin wannan ilimin ne manzon Allah ke roƙon Allah a kai shi, inda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa." Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga ilimin da baya da amfani. To cikin ni'imomin da Ubangiji a ta'ala ke ba mutum, kowane iri ne, ko ilimin lahira, ma'ana ce ilimin addini, shine ya baka ilimi, ni'ima ce. Ya sanar ka abin da ka sani ba, ni'ima ce. Ya horar maka da ilimin ka yi aiki gwargwadon saninka akan tafarkin da manzon Allah ya bar al'ummarsa akai sallallahu alaihi wasallama, ni'ima ce. Ya sanya ma ƙauna ga al'umma, ya cire ma kyamarsu ko ya cire musu kyamarka a zuciyarsu, ya suka samu kabuli, karbuwa a bayan ƙasa wajen yin abin da kake yi, duk ni'ima ce ta cikin addini. Wasu Allah bai musu haka ba. Ko kuma ya baka ni'ima ta duniya, ya baka dukiya, ya baka 'ya'ya, ya baka lafiyar jikin, lafiyar ƙasa, ya kiyaye maka addininka, ya baka ainihin abin hawa, ya baka gida mai faɗi, ya hore maka tarbiyyar 'ya'yan da kuma dukiyar. Wannan ni'ima ce ta duniya. To wallahi sai Allah tambaye ka a kowace ɗaya na ambata a cikin nan. Duk ni'ima da Allah ya baka sai an tambaye ka akan ta, shin ka riƙe ta ko ka ɓata ta? Ya ɗan adam zai iya ɓata ni'ima ta ilimi idan Allah ya bashi? Yaya kuma zai kiyaye ta?
Ya za mu iya gane wannan Allah ba shi ni'imar 'ya'ya kuma ya kiyaye su? Ya za mu gane ya ɓata ni'imar 'ya'ya? Wanda Allah ya ba shi ni'imar dukiya, za mu gane ya kiyaye? Ya za mu gane ya ɓata? Ƙarƙashin wannan kalmomin nawa da nake faɗa, wancan ilimin mai amfani shine ki zama jagora game shi zuwa gidan aljanna. Allah sa muna ciki. Wanda manzon Allah ya roki Allah ya bashi irin wannan ilimin sallallahu alaihi wasallama. Ilimin can mara amfani shine ilimin da ke jagoranci ga mai shi, gashi ya sani amma haka zai wuce gidan wuta bayan da iya. Allah ta'ala ya mana tsakanin mu da irin wannan ilimin. An tambayi Makhul, Allah ta'ala ya rahamshe shi, akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Mai zaka ce a wannan aya? Ya ce abin sha mai sanyi, wata inuwa ta masu rauni, a samu ciki ya ƙoshi, a samu daidaituwa a cikin halitta, a samu daɗi da kwanciyar hankali lokacin bacci. Wannan shi ake ce ma ni'ima daga wajen Allah. Wannan bayan na Makhul, idan an duba Ibn Kasir tafsirin wannan aya, za a ga wannan bayanin. Almajirin Abdullahi dan Abbas, watan Mujahid, Allah ya rahamshe shi, da aka tambaye shi akan wannan aya sai ya ce duk wani irin jin daɗi daga irin abubuwan da ka iya zaman daɗi a bayan ƙasa na duniya, dan Abbas ya ce Allah ta'ala sai ya yi tambaya a kansu, sai tambaya ɗaya bayan ɗaya. Mai ake ce mato ni'ima? Dan Abbas, Allah ya rahamshe shi, sai ya ce lafiyar jiki da ainihin lafiyar abin saurare kunnuwa da lafiyar abin gani, duk wa'innan su ake ce ma ni'ima. Wata idan Allah ta'ala ya maka jikinka mai lafiya, Allah ta'ala ya ma kunnuwan kana iya ji, Allah ta'ala ya ma idanka kana iya gani, ji ka tantance kalmomin gaskiya ka bi su, tantance kalmomin ƙarya ka nisance su, ido ya bare maka launin fari da baki, ka gane gaskiya domin ka bi ta, ka gane ƙarya ka yi mata nisa. Duk wa'innan ni'imomi da Ubangiji ke ba bawansa. Tafsirin magabata akan wannan aya, Allah ya rahamshe su baki ɗaya, ba suna nufin a'a abin da ake nufi ni'ima su ita kenan ba. A'a, kalmar ni'ima gama gari ce, ta haɗe kowace irin ni'ima wacce ɗan Abbas ya ambata a nan, kowace Makhul ya ishara a kanta, kowace Mujahid, Allah ta'ala ya rahamshi su baki ɗaya a kai, suka yi furuci da ita. Ai wannan wani fanni ne na ilimi, kaman a ce in za ka ambaci abu ne mai yawa, ka ambaci kaɗan tukunna kafin mai yawan ya zo. Sun yi nufin faɗakarwa ne akan mai yawa, sai suka ambaci ɗan kaɗan. Ɗan adam bai taɓa godiya ba akan wata ni'ima da Allah ta'ala ya mishi kuma ya fahimci ƙimarta, ko kuma in ce mutum bai taɓa yin godiya ba ga wata ni'ima da Allah ta'ala ya yi a kansa har sai ya san ƙimarta da girmanta a wajen shi. Akwai ni'imomi da yawa da al'umma ke zubarwa, ko dai saboda rashin tunani akan ni'imar, ko kuma saboda rashin sanin kimarta. Dan adam bai gane lafiya tana da muhimmanci sai in ya rasa ta. Dan adam bai gane ido yana da muhimmanci sai in bai da shi. Dan adam bai gane ashe harshe yana da muhimmanci sai in nashi ya lalace. Dan adam ba zai gane zaman lafiya da muhimmanci a ƙasa ba sai an waye gari yaƙi ya ɓarke a garinsu. Duk wa'innan abubuwa ne masu muhimmanci. Ku taho mu tafi da ku ƴan uwa masu kallo na da saurare na, mu je ɗakin da ake haje hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da mu binciko hadisi ɗaya, wataƙila za mu iya gane ƙiman ni'ima a ciki, kamar yadda manzon Allah ya fassara ƙimata a wani wuri.
Ina maimaitawa, idan ba ka rasa ni'ima ba, ba za ka iya gane kimanta ba. Idan Ubangiji ya baka lafiya, baka iya gane kimar lafiya jikinka, barantana ka yi godiya a kanta. Idan aka baka kuɗi, ba za ka iya gane kimar kuɗin ba sai an waye gari baka da su. Ashe duk abin da ka samu baka iya gane kimarsa har ka samu dama kai godiya sai ka rasa shi, ko kuma sai ya gane kimar shi tukuna. A wannan hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara mai yadda, ya ce wata rana ko wani dare, kamar da shi mai ruwa yake faɗa, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito wani dare ko wata rana, sai ya ce yana tafiya sai ya ga Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, sai ya game da Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce musu, menene ya fito da ku yanzu daga gidajen ku biyu, me ya kawo ku waje a irin wannan lokaci? Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu ma suka ce, manzon Allah, babu abin da ya kawo mu waje sallallahu alaihi wasallam sai yunwa. Ma'ana yunwa ce ta dame mu kuma babu abin da za mu ci, shine abin da ya jawo mu ya kawo mu waje. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to ni ma na rantse da wanda raina ke a hannunsa, babu abin da ya fito da gidana sai abin da ya fito da ku da gidanku. A taƙaice dai yunwa ce. Ma'ana manzon tsira sallallahu alaihi wasallama duk da kimarsa da girmansa a wajen Ubangiji, ashe akan waye gari wata rana abin da zai ci ma bai da shi. Saboda haka shi ya san kimar yunwa, ya san muhimmanci, ya san cutar da yunwa take wa mutum da raunin take sawa dan adam. Shi ya sanya idan ya samu ni'imar Ubangiji baya wasa da ita. Ya ce ku tashi mu je. Suka tashi suka fito su kamo hanya. Manzon Allah tafiya tare da abokansa guda biyu, Allah ta'ala ya rahamshe su. Suka zo gidan wani mutumin Madina, Ansar. Suka yi kuwa rashin dace, mai gidan bayana, mai gidan ya fita, sai matarsa a zaune, sai take ba su labari bayan ta yi musu marhabin dalale. Sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mai gidan? Tunda mai gidan baya nan, shi sa matar ta amsa mun sallama su. Sai ta ba su amsa cewa ya tafi ɗauko mana ruwa, ma'ana ruwan daɗi na sha, don ruwa kala biyu ne a ƙauye, akwai ruwan zartsi, akwai ruwan daɗi. To ma'ul azab ruwan daɗi kenan, ma'u ruwan da ke da malaha a cikin shi, to ruwan zartsi bai shawuwa. Ya tafi ɗauko mana ruwa mai daɗi na sha. A cikin irin wannan halin tana ba su amsa, mai gidanta baya nan. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana tsaye shi da abokanansa guda biyu, yana duba sai ga wannan mutumin ya dawo radiyallahu ta'ala anhu. Yana duba sai ga manzon Allah a tsaye sallallahu alaihi wasallama, kuma ga abokanansa su biyu suna tare da shi. A irin wannan hali ga manzon Allah kansa a irin wannan hali, maimakon ya aika a kira, yau shi da kansa ne ya zo wurin. Sai wannan mutum ya ce, alhamdulillah, yau a garin Madina babu wanda ya fi ni girma wajen ma'ana wajen baki. Kankace mai wannan mutumin nan ya yi musu marhabin lale, ya ba su wurin zama, suka zauna. Sai gashi ya ɗauko nonon dabino mai kyau, dabino kala uku, akwai busrun, akwai tamrun, akwai rutab. Wa'annan nau'ukan sunayen dabino ne, don dabino yana da kala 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 takwas. To wannan kala ukun daga cikin dabino suke. Ya kawo nau'uka daban-daban ya aje a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama da yan uwansa abokansa guda biyu, ya ce musu, kulu min hadhihi, ku ci daga wani tukuna. Ma'ana kaman ka yi bako ne, ka dan fara kawo mai ruwan sanyi tukun ya sha kafin ka je ka dawo ka yi shiri.
Yana juya baya ya ɗauki abin yanka, abin gyara, a taƙaice dai makami. Manzo sallallahu alaihi yana hangensa, ya san abin da yake nufi, zai shiga cikin garken dabbobinsa ya ɗauko ɗaya yanka don ya soya musu ko a gasa a kawo musu nama. Sai manzon Allah yake mai horo cewa ka nisanci, kar ka yanka dabba mai nono, don wataƙila akwai bayan Allah da ke amfanuwa da nononta. Kar ka yi haka, kar ka yi haka. Mutumin nan ya ji shawarar ma'aiki, ya zaɓo irin wata dace ƙarƙashin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya yanka, ya yi dukkan abin da ake na sarrafa naman nan, ya kawo ya aje gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ga ɗakin, ga dabino, kuma ga dabban nan da aka yanka, tinkiya ko rago ko wani abu ɗaya daga cikin abin da Allah ya halitta ya ce a ci. Kar ku manta ga fa dabino a gefe. Ya kawo musu abin sha. Manzon Allah suka ci abincin nan suka ƙoshi, suka sha abin sha so ƙoshi. Bayan an gama haka, sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abubakar da Umar, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi sai an tambaye mu ko sai an tambaye ku akan wannan ni'imar da yau muka ci ɗin nan gobe kiyama. Wallahi sai an tambaye mu. Ya ku bayan Allah, ku duba abin da muke ci a yini guda. Da safe mu ci, da ranar mu ci, da yamma mu ci. Bal akwai mai cin abinci kala 10 a yini guda, amma tunaninsa da ɗai bai taɓa ɗarsasuwa a zuciyarsa ba cewa abin da yake ci za fa a tambaye shi. Annabi ne ke rantsuwa wannan hadisin na Muslim, yana gaya ma abokansa mafi ni'ima da girma a duniya cewa wallahi sai an tambaye ku akan ni'iman nan wace iri yunwa ta koro ku da gidanku kuka huto, gashi ba hukuma ba face kun samu ni'ima ta Ubangiji a kawunanku. Ashe a ƙarƙashin wannan hadisin abinci ma ni'ima ne. Ƙarƙashin wannan hadisin ashe abin sha ma ni'ima ne. Ƙarƙashin wannan hadisin duk wanda ya ci ko ya sha ya ƙoshi, ya ƙoshi ko bai ƙoshi ba, sai an tambaye shi akan ni'iman nan ta ina ya samo ta. Hadisin Muslim ya rawaito shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu kenan sai an tambaye mu duk abin da muka ci, kayan karin mu, kalacin mu na safe, sai an tambaye mu abin da muka ci da rana, komai yawan shi, shinkafa da nama ko da kaza ko tuwo ko wake da shinkafa ko kuma dan bagalaji ko dinkin ko rumace ko tuwon dukunu na mutanen Ghana ko fura da gero muke sha, a shi duk sai an tambaye mu inda mun ci. Wanda yake wasu bayan Allah da ƙyar suke samunta. Ku duba abin da Aisha take ba labari, Allah ya rahamshe ta, Allah ta'ala ya aminta da ita. Ta ce wasu lokuta ana wata uku cir gidan manzon Allah ba a hura wuta, ma'ana ba abin da za a ci. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yakan ɗora dutse ko duwatsu guda biyu a kan cikinsa don su danne mai hanji saboda yunwa. To mu a yanzu irin ni'imar da Ubangiji ya mana da irin jin daɗin da muke yi wanda muka daɗe a cikin ni'imar Allah, mu kuma wace irin tambaya za a yi mana? Ya ku bayan Allah, mu zo masu tunani gaya. Idan musulmi mai hankali ne, mai tunani ne, to yana tunanin kullum gobe mai za a yi mishi, jibi mai za a yi mishi, ballantana har ya manta da abin da Allah ke mishi. Idan kuna ku 1000, ku 500, ku 100, ku 10, Allah ya ware kai kadai ya baka ɗaya daga cikin ni'imominsa, ba dan kafi sauran ba, ba dan kafi su fari ba ko baki, ba dan kafi tsawo ba ko kuma gajarta. Kai ka san dole tambaye ka akan abin da aka baka, don ai baka fi wa'incan ba.
To wace irin amsa kai tanaji don gaya ma Allah ga irin ni'imar da ya ba kuma ga abin da kai da ita? Wanda aka ba shi ni'ima ta kuɗi, dole sa ne a mai tambaya akan kuɗin. Wanda aka ba shi ni'ima ta 'ya'ya, dole shi ne a mai tambaya akan 'ya'yan. Wanda Allah ya ba shi ni'ima ta kayan noma, dole shi ne tambaye shi akan kayan noman. Wanda aka ba shi ni'ima ta mata, dole sa ne a tambaye shi akan matan. Mai ni'imar mulki, dole a mai tambaya akan ni'imar mulki. Ashe tunanin yaya za a yi bai mata so ba, dole ka ne ka amsa, ko kuma ka yi shiri ka yi tanaji tun kafin lokaci ya ƙure maka. Domin idan baka yi tanaji ba, lokaci ya ƙure maka, to kai za ka sha wahalar da inda ba haka ba da ka yi abin kirki. Karka ce an baka kanan sake, an gaya maka ɗaya, biyu, uku, cewa ka yi tunani akan ni'imar da Allah ya baka. Ka ji dai tafsiri na malamai na sahabbai, ka ji abin tabi'ai suka faɗa, wanda lokacinsu da iliminsu ya fi kusanci zuwa ga ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya, almajiransa ne, da shi suka rayu. Na biyu, almajiran almajiransa ne, sun rayu da su, sun tsotso ilimi daga ɗanyar matsotsa wacce yake ta ɗaya ɗaya ce a wannan zamanin, bata gurɓata ba, bata samu shamaki ba tsakanin sauyin ilimin da su mashanta. Ashe bayan Allah, in za mu hankalta, ya kamata in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yan uwansa za su ci loma abinci kaɗan, ya tashi rantsuwa yana gaya masu kowa ya shirya amsar da zai bayar gobe kiyama akan abin da ya ci. Ni da kai da ke mai kallona da kai mai kallona, abincin safe da muka ci kala nawa ne? Talaka ne irina, sauran tuwo ka ci da miya, an haɗa da koko da ƙosai, alala aka yi maka ci, ko mai dukiya ne da aka soya ma kwai da farfesun kaji da naman rago da ya karya da shi, hukudin tsaka-tsaki da aka bashi biredi da shayi, aka so mai cikui ko in ce bota ya shafa da zuma don ya ce more saboda gobe, da su ya karya. Ƙaranci ya ci abinci kala uku ko huɗu ko biyar. Da rana mai aka ci? Da dare mai aka ci? A wata ɗaya abinci sau nawa ake cin shi? A shekara ɗaya sau nawa ake ci? Yau shekarunka nawa a duniya? Wani tanaji kai wa Allah don amsa mishi amsoshi akan ni'imar da ya maka ta abinci? Yan uwa bayan Allah, ina mai ƙara faɗa ga musulmi mai hankali, zuciya ba a bata abin take buƙata, takura ta ake, musamman idan abin take nema haramun ne, sai a saba mata domin neman waraka da kuma dacewa gobe kiyama. A nan saboda ƙurewar lokaci nake so in dakata a nan, sai kuma darasi na gaba za mu ɗora da izinin Allah. Allah nake roƙo taimake mu ya ba mu ikon dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.